Za mu bangari Sahihul Bukhari.
Na'am.
Ka san an ce shi Anas, wai da shi da wani yaro, shine in manzon Allah zai je kama ruwa, su ne ke ɗaukar buta suna raka shi, suna dawowa suna ba da labarin yadda yake kama ruwa.
Kai.
Anas ba, shine hadisin ne za mu ɗauko.
To.
Su suke ɗaukar buta da sanda wai su raka manzon Allah, sai su dawo suna ba da labarin ga yadda manzon Allah ke kama ruwa. A cikin Sahihul Bukhari fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi a cikin Sahihul Bukhari. Duk kwama calar duniya da ka sani tana nan cikin hadisi.
Gaskiya ne.
Sai dai ba bincika ba.
Subhanallah.
Yanzu ba kusan shekara 2 kenan muna wannan mangare ba. Amma sai ka ji wani bakon hadisin da ba mu zo kan shi ba.
Kwarai kuwa.
Sala sala gashi nan.
Subhanallah.
Alaramma.
Alhaji.
A cikin Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal hadisi na 151, ya ce an Ata'in, daga Ata bin Abi Maimuna, shine an Ata ibn Abi Maimuna qal, ya ce sami'tu Anasan, na ji Anas ya kulu yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance idza kharaja li hajatihi, in zai je wajen biyan buƙata, wato zai je kama ruwa kenan, shine mutum ya je ya tsugunni ya kama ruwa. Sai ya ce shi Anas din ya ce tabi'tuhu ana wa gulamun minna, ya ce na bi shi da ni da wani yaro da ke cikinmu. Ma'ana idawatun min ma'in, wato muke ɗauke da salkar ruwa, shine butar ruwa. A hadisin kalkashi shine ce fa ahmilu ana wa gulamun idawatan min ma'in wa anazatan yastanji bil ma'i, yadda yake zuwa yana yin tsarkin kenan, tsarki shine al istinja, wa tsarki kenan. Ya ce to da shi da wannan yaron suke bin shi, suke riƙe buta, suna riƙe mashi sanda, shine suke dawowa suna ba da labarin yadda manzo Allah ke kama ruwa. To yanzu ni tambayar da zan muku guda ɗaya ce. Kuma yanzu ai kuna karantarwa, ku manyan malamai masu kare sunna, shin ɗalibanku da kuke koya kama ruwa, ɗaukar buta suke su bi ku su ga yadda kuke kama ruwa su dawo su ba da bayani, ko karantar da su kawai kuke yi?
Wanda suke koya makaratu.
Wanda kuke koya makaratu, ai kuna da ɗalibai wanda kuke koya makaratu. Bin ku suke in za a kama ruwa, ko karantar da su kuke, ko bin ku suke yi sai su dawo su ba da labari? Eh? Muna so don Allah musulmi ku gane darajar Qur'ani. Yanzu kaga Qur'ani ya koyar da wankan janaba, ya koyar da ibadu da yadda ake tsarki in an dawo daga baya ko fitsari, duka Qur'ani ya karantar. Amma ba a taba ce mana cikin sahabbai wani na bin manzon Allah ba in zai je sannan ya dawo ya ba da labari.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ga labarin nan na kama ruwa, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin, sai ya ce Hatta tagtasilu, sai in kun yi wankan janaba.
Ƙwarai kuwa. Hatta tagtasilu.
Kawai Allah sai ya faɗi wanka, saboda kafin zuwan Qur'ani dama ana yin wanka. Wannan kawai ya zama na farilla ne, da an ce je kai wanka to ba buƙata a ce ɗebi ruwa, sa gurza, yi kaza. Wanka dama sanannen abu ne.
Ƙwarai kuwa.
Na fata an gane. Kamar cin abinci ne, ko baka sallah dama kana cin abinci, da an ce je ka ci abinci shikenan.
Ƙwarai kuwa.
Ba sai an ce ɗauki saga hannu saga baki tamna haɗe, dama kawai ka san me cin abinci.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To yanzu gashi nan kuma ɓangaren kama ruwa sai aka ce au ja'a ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastum nisaa, ko ɗayan ku ya dawo daga kewaye, kawai aka tsaya iya nan.
Ƙwarai kuwa. Sanannen abu ne.
Sai aka ce faɗa haru, ku yi tsarki kuma. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum Wa aydikum.
Wa aydikum.
To duk inda ka diba sai a ce wa in kuntum junuban faɗa haru. Da an zo an magana aka ce ku je ku yi tsarki shikenan. Amma a ce wani ya bi ya dawo yana ba da labari, kuma annabi fa.
Ya wadatar. To.
Eh? Kuma duka wannan shirin da kaga Buhari ya tsara, ya ce su Anas din da shi da wani yaro suna bin annabi wurin kama ruwa kuma su dawo su riƙa ba da labari ya zama hadisi. Duka wannan shirin fa ya tsara labarin ne da wasu mutane guda biyar, wanda cikin mutum biyar ɗin Anas ɗin kawai ya jona da shi, shine kadai mutumin Madina.
To.
Wanda shi babu wani full tarihi ma cikakke na mahaifin shi wanda zaka samu littafi ka karanta. Amma duk sauran mutanen can yankin Khurasan ne ya haɗa su su huɗu, sai aka haɗa da Anas ɗin su ne na biyar.
To.
Kuma kaf ɗinsu bari ka ji daga inda suka hito. Farko tukun alaramma, asalin magana nan ka je na ɗaya shine Imamul Bukhari ɗin, shine ya ƙirƙiri magana. To shi ɗan Uzbekistan ne, can yankin Khurasan.
To.
Ba ma Balarabe ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Can yanki ne na irin Afghanistan. To na farko shi kakkumance shi Imamul Bukhari nan bai taɓa ganin sahabi ba, kuma bai taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba. Shine tabi'i ko?
To shine farko, shi ma a cikin magana sai ya ce to shi ma wannan abu Suleiman bin Harbin ne ya gaya mashi. Shine na biyu kenan, Suleiman bin Harbin. Shi kuma mutumin Basra ne can ƙasar Iraki, shi ma bai taɓa ganin sahabi ba a duniya. Daga nan sai Shu'ba bin Iyash, shi kuma mutumin Kufa ne, shi ma can a yankin Iraki, shi ma bai kwata-kwata ba sahabi ba ne. Sannan sai Abu Mu'az, shine Abu bin Abu Maimuna ɗin. Shi ma na farko ba sahabi ba ne, shi ma mutumin can yankin wato Basra ne a yankin Iraki. To sannan sai aka dawo na biyar ɗin, sai aka iso kan Anas, shine aka ce sahabi, shine aka ce mutumin Madina. To yanzu idan shi Imamul Bukhari wannan maganganun ne ya jona da waɗannan mutanen, shine ya tabbatar ya zama mana dole wai sai mun yi aiki da su, kuma ya tabbatar duk cikin waɗanda ya jera ɗinnan mutanen kirki ne, duk da cewa ba sahabbai bane. To tambayar da zan yi maku shine, Annabi na raye, Allah ya ce mashi akwai gogaggu a munafurci, kai Annabi baka iya gane munafukai ne. To shi Imam Bukhari ya aka ya gane waɗannan mutane da ba sahabbai bane kwata-kwata, ba su ma taɓa ganin sahabi ba, ya aka ya tabbatar mutanen kirki ne? Har ya zama in ka ƙaryata shi ka ƙaryata Annabi. Allah ya ce huwa mimman haulakum min al-arabi, daga cikin na kewaye da ku munafiqun akwai munafukai. Sai Allah ce Annabi maradu ala aka ce wa min ahli Madina, haka mutanen nan cikin garin Madina ma akwai munafukai. Sai aka ce maradu ala nifaqi, sun goge akan munafurci, kai Annabi la ta'lamuhum, baka iya sanin su. Manzon Allah fa wanda ake ma wahayin, aka ce ga munafukai nan yana tare da su, aka ce bai iya gane su. To Imam Bukhari ya kai ka gane wa'annan mutane waɗanda su ba su taɓa ganin sahabi ba, sannan kuma ba 'yan Makka ba ne ma ba, 'yan yankin Iraki ne, kuma ka tabbatar mutanen kirki ne? Wannan magana shikenan ta zama ta Annabi.
Gaskiya ne.
Ina hankalinmu? Ka tuna fa yadda ya jona shi Imam Bukhari shine na farko, shine dan yankin can Uzbekistan ɗin nan. Daga nan sai Suleiman bin Harbin wanda aka haifa Basara, dan Iraki ne. Sannan sai Shu'ba bin Iyash, mutumin Kufa ne, shi ma yankin Iraki, ba sahabi bane. Sannan aka zo kan Mu'azu, shine Ata'u bin Abi Maimuna, shi ma ba sahabi bane, mutumin Basra ne, ƙasar Iraki. Sannan aka iso wurin Anas ɗin, sai aka samu wani Balarabe ɗaya mutumin Madina, shine sai aka jona da shi, aka ce to shine wanda ya ruwaito wannan magana, shine ke zuwa da shine da wani yaro suke raka manzon Allah wurin kama ruwan. Shikenan yanzu wannan magana kana ƙaryata ta, sai a ce a'udhu billahi, ka ƙaryata manzon Allah. Yanzu shikenan Bukhari daga ya jona waɗannan mutane, yayi shirin fim ɗin shi da su, shikenan sun zama annabi kenan da ka ƙaryata su. Wannan fim ɗin da ya shirya da waɗannan mutanen, fim ne wallahi shirya da waɗannan mutanen.
Ƙwarai ko.
Kirkira sai ya ba su kawai, ya ƙirƙira sai ya ce akwai wani mutumin Basra, duk daga cikin su wannan ba wanda ya taba ganin sahabi sam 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 sam, ba wanda ya taba ganin annabi. Jona su kawai aka yi kaf ɗinsu cikin waɗannan mutanen biyar, mutum ɗaya ne aka ce ɗan Madina, shine Anas. Shi ma mahaifinsa shi Malik ɗin babu cikakken tarihin sahabantakan shi da manzo Allah da wasu bayanai cikakku wanda ake ɗaukowa na wasu sahabbai a karanta, babu. Shi wannan Malik ɗin wanda ya haifi Anas, ka san ba Maliku ne wanda ya Muwaɗɗa ba, shi daban wancan. Eh, ba ma kakka je ka haɗa su wata rana.
Gaskiya ne.
Maliku wanda ya yi abun nan, baban Maliku wanda ya rubuta Muwaɗɗa, shi wannan baya da alaƙa da zancen sahabi ko na abu.
Ba shi bane.
Ba shi bane, shi wancan daban. Shi wannan Anas bin Malik, to wancan Malik ɗin daban.
To.
Ina fata an gane. To Allah ma.